Dukkanin shafiffuka na zamani muna wannan guri, insha Allah za mu karanci gwargwadon abin da ya sauwaka daga ƙissar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi sallama da sunan Maulud. Shi kullum kamar da muke faɗa, Maulud suna ne, abin da ya ƙunso shi ne zai kamata al'umma su dinga duba me ya ƙunsa, me ake kira Maulud a luga. Mun sha yin ta'arifin wannan a lugar Larabci. In an ce maulud, zai iya zama abin haihuwa ko gurin haihuwa, shine maulud, ko abin da aka haifa ko kuma gurin da aka haifa abin da aka haifa. Wannan shine maulud a luga. Akwai a cikin abin haihuwa da akwai mauludin zamani, akwai mauludin makani, gurin da aka haihuwa ko shi wanda aka haifa din ko ma me, ko kuma mauludin zaman, yayin da aka haihuwa din, ko a mintin, ko a sakan, ko a awa, ko a ainihin wuni ko dare. Mauludin zaman ne, ko rana ko wata ko sati ko shekarar da aka haihuwa. Shi yasa idan aka ce shekarar haihuwar manzo Allah, ana cewa wulida a amul fil, an haife shi a shekarar giwaye. Wannan shekarar giwaye da ake faɗa maulidin zaman ne, maulidi ne na zamani, zamanin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma da aka ce maulidin istilahi, dangane da waɗanda suka ɗan yi wa fahimtar maulidi gurguwar fahimta. Yanzu da an cire sunan maulid ɗin aka ce me yake a cikin wurin maulidi, karanta tarihin manzo Allah ne. To wannan ko ka sa masa suna maulid ko baka sa ba, in dai ka zauna ka karanci kissar rayuwar manzo Allah ko tarihinsa, ko a cikin gida ko a masallaci ko a makaranta ko ma a ina ne, ko kana daga cikin wanda suke maulidi ko ma ba ka daga ciki, in dai ka karanci tarihin manzo Allah, to ka yi abin da maulidi ya kunsa. Shi yasa kullum idan mun zo irin wannan gaba muke da faɗakar da su ƴan uwa masu maulidi din, masu shirya shi, su dinga ƙara shi da yadda magabata suke neman albarka, shine karanta tarihin manzo Allah da jin ɗabi'unsa. Kada a sauka daga haka, kada a fake da sunan maulidin annabi kuma a shigar da ɓarna da baɗala. Annabi ba zai bari ciki da wannan ba, kuma ba dan haka aka assasa abin ba. Kamar wato musabaka ta karatun Alƙur'ani, a haddace Alƙur'ani da tajwidinsa da makharajul huruf da dukkanin matakai na hadda Qur'ani da matakai da ake bi. Idan an tambayi mai yin haka, yin hakan kariya ce don azabar da al'umman manzo Allah maza da mata, saboda su kiyaye wannan babbar mu'jiza ta manzon Allah da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wa laqad yassarna al-qur'ana lil-dhikr fa hal min mudakkir, cewar mun yassare alqur'ani dan tintintini, dan karantawa, dan ambatan Allah, akwai mai wa'azantuwa akan haka. To idan mutum ya kyautata karatun Qur'aninsa dan ya shiga takarar musabaka, in ya shiga dan zatin Allah, ba wai dan ya samu wani abun duniya yayi haka ba, to ya yi haka ne dan ya kare wannan mu'jiza ta manzon Allah, to yana da lada a ciki. Allah yana duban niyyar mai yin haka. To haka wanda ya zauna dan ya karanci tarihin manzon Allah, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Koyi da manzon Allah shine dungurungun abin da Allah yake so a yi, biyayya ga manzon Allah da soyayya. Har Allah ya kawo in din shar'iyya da jawabi sharɗi, yana cewa wa in tubi'u tahtadu, matuƙar idan kun bi manzon Allah za ku shirya. To idan mutum ya zauna ya karanci irin wannan da niyyar ya ji halin annabi ya koyi da manzon Allah, to wannan shine makasudin maulidi. Idan karanta maulidi ya fita daga wannan tsarin, to gaskiya ba sunansa maulidi ba. A ce an zauna ba a karanci tarihin manzon Allah ba, ba a ji ɗabi'un manzon Allah ba, kuma bai ƙara ma soyayyar manzon Allah ba, baka ji kana son kai ƙara koyi da manzon Allah ba, to lallai in haka ne abin ya sauka daga makasudin maulidi. Saboda bin annabi sallallahu alaihi wasallama shine shiriya, duk wanda ya bi manzon Allah zai shiriya. Wannan shine makasudi na maulidi. Kuma muna rasa jan hankalin matasa 'yan makarantar maulidi din, ya zamana maulidin ya fita daga Ihtila'i, cakuɗuwa maza da mata, kada shedan ya shiga tsakani ya haifar da sha'awa, ya haifar da baɗala. Sannan maulidi ya wofinta, ma'ana ya kaɗaita daga ainihin wato kaɗe-kaɗen da ba yaban manzon Allah ake a ciki ba. Kuma shi kansa yaban manzon Allah ɗin ya zamana mai son ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da yake ilimi ne na sanin siran manzon Allah. Idan mutum ba shi da ilimi a wajen yaban annabi, to kada ya je ya zunguro wa kansa rigima, ya gaya wa abin da Allah bai gaya manzon Allah ba. Maimakon mutum ya samu lada, sai abu ya zama na a garin gyaran gira a zo a jangwale idanuwa gaba ɗaya. Waɗannan irin waɗannan nasihohi kullum muna yin su. Yanzu wanda ya kama mu je a cikin shafukan mu zai je a wani wuri ma mun faɗi haka, can daban nan daban. Kuma wala Allah wanda zai ji na yanzu wataƙila bai ji na jiya ba. Mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kyautata yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ci gaba da yabo. In kuma bai iya ba, ya kwaikwayi na masu yaban manzon Allah, ko ya shagalta da yi wa manzon Allah salati da taslimi, ko kuma ma da sunan yin maulidi din ma ka ba da wani abu na hadiya, sadaka ga almajirai, ciyarwa, shayarwa, ko ba da wani abu na farin ciki. Wannan kayi kana da lada saboda kayi farin ciki da manzon Allah. Yauwa, idan kai wa Allah godiya, Allah ya baka manzon Allah, wanda babu wata kyauta da Allah ya baiwa halitta gaba ɗaya irin manzon Allah. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina, Allah ya ce hakika Allah ya yi baiwa ga mu'minan duniya gaba ɗaya. Idan ba fa fihim rasulan, tun da ya turo manzo a cikin su. Babban baiwa da Allah ya yi wa al'umman manzon Allah da aka ba su manzon Allah, kai da aka kaddara ka kana daga cikin al'umman manzon Allah, ka je ka shiga ɗaki kai ta godiya, kai ta godiya, ko kana kan hanya kai ta godiya, Allah na gode da ka sanya daga cikin al'umman manzon Allah. Tun da sai da aka zaɓe ka, da Allah ya so ko da kai musulmi ɗin ne, sai a yi ka zamanin Annabi Adamu, ko a yi ka zamanin Annabi Nuhu, ko Annabi Idris, ko Annabi Shu'aibu, ko Annabi Musa, ko Annabi Isa, ko Annabi Danayala, da makamancin irin wannan, a yi ka a wannan zamanin. Kuma kowace ibada kai baka kai kadarin al'umman manzan Allah ba, amma Allah ya zaɓe ka sai ya kawo ka cikin al'umman manzan Allah. Walillahi shukurun bin nabi muhattama. Ka gode wa Allah dan uwa, ki gode wa Allah yar uwa, a duk inda kake kana daga cikin al'umman manzan Allah. Kuma kana daga cikin al'umman manzan Allah din ma sai ka zama ummatin ijaba, al'ummar amsawa. Domin akwai ummatin di'aya, al'ummar manzan Allah, ma'ana har kafirai yanzu na wannan zamanin tun daga bayyana manzan Allah dukkan su al'ummar manzan Allah ne, sai dai su ba kaddara sun samu musulunci sun ansa ba. To amma kai yanzu Allah ya abuta ka da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To wannan nawa ka ba Allah shawara kai da shi, da ya so sai yi ka wato wani, wato Jacob ko John ko wani Ojukwu, kuma ba inda za ka yi, ko ya yi ka wani arne wanda ba ma shi da addini, pagan, kuma haka za ka rayu. To amma Allah sai ya yi ka musulmi. Da Allah ka gode wa Allah ɗan uwa. Ni dai ina gode wa Allah akan haka. Allah ya bar mu cikin ƙaunar sayyidina Rasulullah. A gurin karatun maulidi ne za ka ji haƙurin manzon Allah. An masa duk abin da za a yi masa, amma ya yi haƙuri. Shin kana kamantawa haƙuri a zamantakewa ka da matarka ko ‘'ya'yanka ko maƙotanka na gida ko na kasuwa ko na gona? Kana haƙuri da su? Annabi mai haƙuri ne. In an zo gurin maulidi ana jin haka. An yi masa duk abin da za a yi masa, amma idan aka ce ya yi addu'a a hallakar da al'ummarsa, addu'ar da yake faɗa, Allahumma hada qaumi fa innahu la ya'lamuna. Allah ka shiryatar da jama'a ta saboda ba su sanni ba. Annabi mai haƙuri ne. A yau haƙuri ya yi ƙaranci, ko a kan titi za ga wani ba hannunsa ba ne ma, wani wai zai biyo. Yana daga cikin abin da yake abin mamaki, ka ga mutum da abin hawa kamar dattijo, amma sai ga ya biyo hannun da ba nasa ba. Kuma bayan cewa wancan hannun fa ba kowa. To irin wannan ko haɗama, annabi ya zo ya hana haɗama, runto, babake, cin kayan wani, duk annabi ya hana wannan. In ka zo gurin maulidi ka ji irin wannan zama da makota, Kada ya zama na kana zuwa da makota ku ta rigima ko akan kwata ko akan 'ya'ya ko akan wani abu, ko kai ta ƙoƙarin ma Allah sa wai makocin ka ya sayar da gidansa ka kore shi ka sai. Wannan duk ba daidai ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisahu. Jibril bai wuce ba yana gaya ma in kula da makoci, in kula da makoci, har sai da ne tsammani nan gaba ma mala'ika Jibril zai zo ya ce a makocina shi zai gaje ni. Makocin nan da manzon Allah ya kasa mataki uku a cikin makotaka. Akwai makoci mai mataki uku a gurin ka, haƙƙi uku. Akwai makoci mai haƙƙi biyu, akwai makoci mai haƙƙi ɗaya. Makoci mai haƙƙi uku makocinka ne kuma ɗan uwanka ne na jini kuma musulmi ne. Wannan ya fi haɗari. Ɗan uwanka na jini kuma musulmi kuma makocinka, to wannan sai ka yi takatsantsan. Wanda galibi da yake nan garin gargajiya ne galiban wannan makotakan mai mataki uku ita tafi yawa. Makocinka ne wataƙila gidan ku ɗaya ma, kuma gashi musulmi, gashi musulmi, kuma gashi makocinka, kuma gashi ɗan uwanka. To lallai akwai haɗari akan haƙƙin makotaka. Da yawa wasu sun shiga wuta, sai dai Allah ya kare mu. Lallai sai an yi haƙuri da makotaka, sannan haƙuri da zumunta, sadar da zumunta. Kada kana rigima da ɗan uwanka shaƙiƙi ko la'abbi ko li'ummi. In aka ce shaƙiƙi ana nufin wanda yake uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya wanda ake kira la'abbi, ko li'ummi wanda ake uwa ɗaya, ko wanda yake kanan babanka ko yayan babanka, ko wani dai wanda kake da dangantaka da shi. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in dai shi kake bi sai ka yi haƙuri da ɗan uwanka. Ko ya cutar da kai, kai ka yi haƙuri. In ya ƙi ziyartar ka, kai ka ziyarce shi. In ya hana ka, kai ka ba shi. Wannan abin da manzo Allah ya kawo kenan. Ba kullum mu dinga faɗin manzo Allah, manzo Allah, manzo Allah, gaskiya manzo Allah, manzo Allah, manzo Allah. Shin ka yarda da manzon Allah kuwa? Kana kamantawa? In ka baka bar kamanta ba, kana ta maganganu. To magana a tara ta da magana sau magana sunanta magana kawai. Aiki shine abin da ake nema. Saboda haka lallai saƙon manzon Allah ga al'ummar manzon Allah na duniya muke gayawa, mai ƙoƙari mu dinga kamantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne. Yau ana ɗaukan wanda yake so ya kamanta gaskiya kamar wani bagidaje ne ko wani ɗan ƙauye ne ko wani shirme yake yi. Oh, annabi ne ya zo da gaskiya. To lallai mu dinga kamanta mutane gaskiya. Ba zai yiwu a ce mun yi gaskiya 100% ba, amma mu kamanta. Annabi mai amana ne, sunansa Muhammadu Amin sallallahu alaihi wasallam. Yaya amanan mu take a yanzu? Yaya magana amana? Annabi rahama ce ga halittar Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala haka ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ko irin ayan nan fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidal qalbi lam faddu min hawlika. Manzo Allah rahama ne. A gwaru gwarin abin da ake so a ga al'umma manzo Allah su gane rahamar manzon Allah, ka kwaikwayi rahamar manzon Allah. Abinda me ta ina za ka koyi rahamar manzon Allah? Ya zama da duk ƙoƙarin da za ka yi, kai ƙoƙari wani ka ya ci gaba. Ka samu hanyar da wani ka ya ci gaba, ka taimaki dan uwanka. Kai basarake ne ko kuma hukuma ce ko wani abu ne ka samu, to kai ƙoƙari ka ciyar da wani gaba, ko a wajen makarantarsa ta addini ko ta zamani, ko ba shi sana'a, wannan taimako ne, ko ba shi abin da zai rayu ko sutura. Duk ka yi ƙoƙari ka kawo wannan, ka kwaikwayi manzan Allah, kaɗan ka kwaikwaya, kaɗan ka kwaikwaya, ka zama kayi silar ci gaban mutane. Ba zamani na hassada ba, ka kaga mutum ya ci gaba ka dinga zambare zambaren baki, ka ta faɗa da Allah. Domin ma hasadi yana faɗa da Allah ne. Wani ya yi riga ba ka so, wani ya yi mota ba ka so, wani ya yi gida ba ka so, wani ya yi kaza, kiran kai ta ɓaci, kai ta ɗan wuya, ba garewa dalili, ka je ba kanka matsala. Hassada ta yawa ‘yan uwa a wannan zamani, hassada ta yawa da baƙin ciki da tafiya da mugunta, musamman mutanen mu na arewa, Hausa Fulani, sai munafunci. Munafunci ya yawa, ba a son juna, sai ga kula na ta wasu kabilu kansu haɗe ko wasu mutane wasu ɓangare kansu haɗe. Amma na aikin ka sa ido, wai wane ne ya ci ne kaza, ai na ga bai je kasuwa ba mai, ko an kore shi ne, ko ba shi ya ci ne, ai duk wanda ya ja da mu, duk wanda ya mana kan kara sai mu masa kan itace. Ai na za ka wani kan itace. Sai je ka yi haƙuri ka bi manzon Allah ko zuciyarka ba ta so, ka take ta. In ta zuga ka, wane ya doka doka ci magani ka ki masa sallama. Annabi yana fara sallama da wanda ya gaure.
Kai ka ci magani, wai ai dole sai ma magana, ai in dai bai mun magana ba ni ba zan masa ba, shi waye ya fi ni ne. To wanda ya sunkuyar da kansa yayi tawadu, to shine mai ɗaukaka a gurin Allah. Wannan shine ma'anar maulidi yan uwa. Ba kurin mu zo mu yi hayaniya mu tashi ba, mu tsaya mu kamanceceniya karaya halitta. A matsayinka da karayun kana shekara 20 ko 30 ko 40 ko 50, wa ka taimakawa a rayuwarka? Manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakon dan uwansa. Me ka ba da gudunmawa a yanzu da za a cike ka a tarihin ka dan uwa, wata iriyar gudunmawa ka baiwa al'umman manzon Allah? Me kai? Kai ƙoƙari ka kawo wani abin da za a tambaye ka a ce me ka baiwa mutane gudunmawa a rayuwarka, ka ce na yi kaza, kuma a zamana dan zatin Allah kai, ba wai kai gori ba. La tudilu sadaqatukum bil manni wal adha kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nas, kamar yadda Allah ya faɗa. Kada kayo mutum kyauta, kayo mutum baiwa, kuma ka zo daga baya kana ai mu muke masa kaza, in ba dan mu ba da ya isa, kai ma da ba dan wannan ba da ba za ka yaka ba. Kuma kada ya zama da kane wa na kasan ka muguwar taɗiya, ko a kasuwa ko a ɗalibta, kana mugunta, kana yi musu tukin keken ɓera. Kada kai haka, ba koyarwar manzo Allah ba ce. Sai gaba ɗaya ko magana yi haƙƙin iyaye, wanda duk da yake sabawa da iyayensa uwa ko uba, to manzo Allah ya ce ka je kai duk abin da za ka yi na ibada baka da lada saboda ka saba da uwarka da ubanka. In baka san wanda ya kaka duniya ba, kai tsaye uwarka da ubanka su suka kaka duniya. Haƙƙin iyaye ɗin nan, haƙƙin iyaye, annabi ya ce a kula da haƙƙin iyaye. Allah ne ma ya faɗa ko wa bil walidaini ihsanan, Allah ya faɗa, manzo Allah ya da jaddadawa haƙƙin iyaye. Haka nan idan mutum yana da mace a ƙasansa ya kula da haƙƙinta, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, ya koya addini wanda yake ambato a ainihin gurin ɗaurin aure, a ba mutum amana, ya kiyaye amana. Wannan shine abin da ake jaddadawa al'umma a gurin karatun maulidi. Ba wani abu ake kawowa a tattauna ba. In ma aka sauka daga haka to ba maulidi kawai aka yi ba, an dai wani abu ne kawai na sharholiya na gaɗa, an yi gaɗa kawai an tashi ne. Gurin maulidi gurin isar da saƙon manzon Allah ne. Mu ci muka fahimta a cikin karatun maulidi, kuma da fahimta irin ta magabatanmu. Saboda haka abin da ake nema kenan, in yaro an tsayar da shi yayi karatu, ana so a koya masa gogewa ne a karatu, dan karatu ya zama sila ta ibada. Domin karatu shi da ƙololuwar abin da Allah ya ce manzon Allah ya yi. Nassin Allah na farko a Alƙur'ani shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam. Wannan shine nassin farko da nassin yin karatu Alƙur'ani ya sauka. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala bai ce da manzon Allah ka nemi ƙarin kuɗi ko gida ko mota ko kamfani ko ƴaƴa. Wala ta'jal bil qur'ani min qabl an yuqda ilayka wahyu wa qur rabbi zidni ilman. Saboda haka lallai amanar ƴaƴanmu da waɗanda suke ƙasan mu wajibi ne ya zamana kamar da Allah ya ce ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Wannan lallai karanta irin waɗannan nasoshi na hadisai da ayoyin Qur'ani su ne saƙo a gurin Maulidin Manzon Allah. Haka abin yake, ina gaya maka kan ɗan uwa, wannan shine maulidi. In an sauka daga haka to ba maulidi ba. A faɗi annabi, ai salati ga annabi, ai yabo ga annabi, a faɗi makarima akhlaq na rasulullahi. Wato da Allah yake wa innaka la ala khuluqin azim, haƙiƙa ya rasulullahi kai kana kan ɗabi'a mai girma. To waɗannan saƙonnin ake shigarwa. Ka ji maganar annabi mai gaskiya ne, mai tawazu ne, mai amana ne, annabi mai kyauta ne. Kada ka zama ƙanƙamin kamora, ba a amfana ka saboda bala'in ruwa. Za suna cewa akwai wanda ake kira sa fasa ƙanƙamin kamora, fasa ƙanji ƙanƙara ba ta riƙan makango. Ka zama furar dango a shekarar damawa ma ba a samu tukurɓawa ba. So ake ka zama hannunka a sake, hannunka a sake, kuma ka kimsa wa kanka farin ciki. Duk mutumin da ya kago wa kansa farin ciki ya taimaka wa wani, to za ka same shi lafiyayye. Amma idan ka zai ba kanka hasara damuwa, a hawa jini zai zo su kama, sai ta zo ta kama ka. Zo ka zo ka mutu a banza saboda damuwa, pressure ce ma yawa a ka. Waɗannan abubuwa dai su ne abin da ya kamata a ce mun yi dajiya. Muna yin irin wannan dajiya kafin mu ɗora da karatun Haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda abu ne na awa ɗaya wanda za a yi shi a taƙaice, saboda guri ne na ɗalibai ƴan uwanmu wanda za mu ba su ci gaba da karatukan hadisi da sira da alƙur'ani. Saboda haka wannan littafi na Faidul Ahmadi a taƙaice da Hausa, kasancewar shi mai littafin bayan ya yi basmala, ya yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ambaci sunansa, ya ce kullum yana ganin baiwar Allah, yana godewa Allah. Kai ma abin da ake so kullum ka dinga ganin Allah ya ba baiwa. Saboda ka tashi baka da na koko ko baka da na ɗan karin kumallo, ka dinga ganin ai rakiya ka zo, ko kuma kun tashi da wani ya yi kuɗi kai ba kai ba, ka ta jin haushin Allah. A Allah kake jin haushi dan shi ne ya bai shi. Zuwa yake ka sa wa kanka farin ciki, ka tuna idan nan ƙwaya ɗaya da Allah ya baka nawa ka bai shi. Ɗaya idan da Allah ya baka nawa ka bai shi. Haƙori ɗaya nawa ka ba Allah, ƙafa, kai, ɗungurungun dai Allah ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ka dinga tuna ni'imar Allah. Wai idan mutum ya tashi bai ci ba, bai sha ba har ƙarfe 10 na safe, ba shi da kokobo, bai ajiye ba, bai ba wani ajiya ba, har 12 na rana, har ƙarfe 2, har ƙarfe 4, har magariba bai ci bai sha ba, ya kwanta ya kwanda yunwa, ya tashi da yunwa, yana ganin kamar rakiya ya zo duniya. Wannan rashin kuɗin da ka gano baka da kuɗi ni'imar Allah ce. Da ka gane baka da sisin kwabo, wannan ma ni'imar Allah ce, da baka da kokobo. Wai da ka gane baka da lafiya ma akwai ni'imar Allah a wurin. Domin akwai wanda yake mahaukaci ne, an zare hankalinsa, yana kan bola, yana cin bahaya, yana cin najasa, ba wanka, ba wanki, bai san inda kansa yake ba, amma kai har ka shafa aljihunka ka ji baka da kuɗi. Shi wancan bai san ma rashin kuɗin ba tukuna, kwata kwata bai san ma rashin kuɗin ba gaba ɗaya, bai san rashin kuɗin ba. Kaga ga Allah ya maka ni'ima. To wannan mai littafi ya kawo maganar kullum yana shagaltuwa a cikin tuna ni'imar Allah. Idan musulmai suna tuna Allah ya musu ni'ima, to shikenan, idan ka gode sai Allah ya ƙara. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Azaba mai tsanani ce, inna azabi lashadid. Saboda haka mai littafin ya nuna mana yana gode wa Allah a kowane lokaci, kuma ya ce sunan wannan littafi Faidul Ahmadi, kwaranye na darajar manzan Allah, saboda ya tattaro maganar haihuwar manzan Allah. Ya gode wa Allah da dukkanin sufofi, godiya ta hamdu da shukuru. Yana shaidawa ba a mota da gaskiya sai Allah. Ya shaida annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. Sannan ya ci gaba da cewa bayan haka shi lamarin manzan Allah, Allah kaɗai san sirrin annabi. Yayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya bayyanar da halitta, to Allah tabaraka wa ta'ala sai ya tsage hasken manzan Allah ta hasken sa. Shi manzan Allah hasken Allah ne. Yasa ko baka san kwaban ka ya ce Nura, Nura, ai muna da Nura ko? To Muhammadu ne, Muhammadu Nur kenan. Lakabin sunan manzan Allah ne. Na tabbata wannan ko akwai masu suna Nura, Nura, Nura. To duk wanda kaji an ce Nura, to ana nufin Muhammadun Nur. Annabi Muhammadu haske ne, hasken Allah ne, nurul lahi. Annabi hasken Allah ne, asalin haske Allah, asalin haske Allah. Haka Allah ya faɗa a Alƙur'ani, Allahu nuru samawati wal ardi, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar. Salatu nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi. Aga sai na Allah ne. Kuma wata ayar sai ga Allah ya ce qad ja'akum min Allahi nurun, haske ya zo muku daga Allah. Manin nuru huna, a nan waye nuru? Muhammadu Rasulullahi. Manzo Allah shine haske, annabi haske ne sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ta cikin hasken manzon Allah, Allah ya halitta da halittu daga hasken annabi. Wannan falala ce ta matsayin manzon Allah. Tun kafin Allah ya halicci hijabai da al'arshi da abin da ke gefen al'arshi, ya sanya wannan haske na manzon Allah ya zama ginshiki, yana tasbihi ga Allah tun kafin abin da ya kira durra, wato lu'ulu anya kenan, da kafin ya halicci kursi da shekara 200,000.
A cikin littafin akwai hadisi daga Sayyidina Umar ɗan Khattabi, ya ce wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambayar Sayyidina Umar cewa ka san ni ko waye? Amsa dai babu wanda ya san hakikanin manzon Allah sai Allah. Manzo Allah yake faɗan falala Allah da kansa, domin idan Allah ya yi ma kaza da kaza da kaza, kace Allah ya yi ma kaza, Allah ya yi ma kaza don godiya ga Allah, to za ka samu lada, saboda nassi ne na Alƙur'ani, wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala, ay zuwa wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. To manzo Allah yake gayawa sayyidina Umaru cewa ni ne wanda Allah ya halicci haske na tun kafin halittar sammai da ƙasai, tun kafin halittar al'arshi da hijabai, tun kafin halittar aljanna da wuta, tun kafin halittar duniya da lahira da sauran dukkanin halitta da shekara 624,000. Allah ya halicci hijabai 12, hijabin farko na kudura, na biyu na azama, na uku na minna, na huɗu na rahama, hijabi na biyar ana kiransa wato a hijabul sa'ada, na shida hijabul karama, na bakwai hijabul manzila, na takwas hijabul hidaya, na tara hijabul nubuwa, na 10 hijabul rifa'a, na 11 sunansa hijabul da'a, na 12 hijabul shafa'a. Allah ya aje hasken manzan Allah yana yi wa Allah tasbihi da tasbihin da ya dace da shi a kowane a kowane mataki na hijabai. Allah ya aje hasken manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yi tsauna a hijabul kudura shekara 12,000. Shine wato shi manzan Allah ya bauta wa Allah laqad abadal maula wa ma samma abidun. Manzan Allah ya bauta wa Allah a yayin da babu wani mai ibada sai shi manzan Allah ɗin. Siwahu fa min anwari al-ardi wal falak. Ba wani mai ibada sai manzan Allah ɗin. Shi za ka ji Alqur'ani wata aya tana qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidina. Da a ce Allah yana da ɗa a kaddare, wannan raddi ne ga Yahudawa da suke cewa Uzairu binullah, Uzairu bunullah, cewa Uzairu dan Allah ne. Nasara kuma suna cewa Masihu bunullah, iya Nabi Isa dan Allah ne. Sai Allah ya ce da manzon Allah ka gaya musu kul, ka gaya musu ya Rasulullah, in kana lirrahmani waladun, da a ce ar-rahmanu yana da ɗa, fa ana awwalul abidin, ai ni ne farkon mai bautawa ɗan, ko ko fa ana awwalul jahidin, ni ne mai farkon mutu da ɗan, dan Allah ba shi da ɗa. Ko ko fa ana awwalul abidin, ni ne farkon wanda na bautawa Allah, da na ga ɗan Allah, to Allah ba shi da ɗa, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kakkai tsammanin wai da aka haife shi, ran da aka haife shi sai da ya kai shekara 40, wannan an fito da shi ne ta cikin alamul misal, halitta bayyananniya. Amma ko kai ɗin nan akwai nasu waya da yake cewa alastu bi rabbikum, Allah ya tattara halitta gaba ɗaya tun a alamul zarri, ya ce ba ni ne ubangijin ku ba, kai ma kana can sanda aka yi wannan tattaunawa za ka bauta Allah. Sannan halitta ta dinga haɗe halitta, wannan ya haifo wannan, wannan ya haifo wannan, wa qad khalaqakum atwaran, ya Allah, atwar, mataki bayan mataki. Ka yi rayuwa da yawa kafin ka zo, yanzu kana kan wata rayuwa ne, idan ka je kabari kuma ka shiga sabo wata rayuwa. Ba fa fi lahira ka tawo ba, in ba ka ba ne ka kabari, ba fa lahira ba ka tafi ba, barzakh ka tafi, ka tafi gurin jira. Tun wanda aka fara, wanda ya dan annabi Adamu, Kabila da Habila nan, wanda wato Kabila ya kashe Habila, har yanzu yana nan an ajiye shi a kabari, sai ranar tashin kiyama za a yi taron farko da ƙarshe a daɗa tabbatar wa da halitta girman Muhammadu Rasulullahi. Fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wildana shiba as-sama'u munfatirun bi kana wa'du maf'ula wa yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Ranar kiyama ake gaya ma wannan ranar da za a zo a gaban Allah, yawmut tagabun, yawmut tubla sara'ir. Saboda haka a ashe ka biyo shi cikin tsatso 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 da babanka ya haifo ka, shi ma babansa ne ya haifo shi, kana ciki, shi ma babansa ne ya haifo shi, kana ciki, shi ma wancan babansa ne ya haifo shi, duk da kai a ciki, haka aka rinka zuwa har sai da ka zo ka bayyana kana ganin babanka ne kawai, shi ma ɗauko shi aka. Saboda haka kaga sai da Lujin sallallahu alaihi wasallama ya bibiyo ta wannan tsatso. Shi sa Abdullahi dan Abbas da ya ce na ƙirga silsila wanda suka haifi manzo Allah, sai na ƙirga a silsilar manzo Allah mutum 500 wanda suka ɗauko dakon manzo Allah, mutum 500 da Abdullahi dan Abbas.
Sun suka ɗauko dakon manzon Allah, amma babu ta inda annabi ya fito ba ta hanyar aure ba. Da aure ne ya haifi manzon Allah. Saboda allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Malaman tafsiri sun fassara jujjuya manzon Allah ta cikin masu bin Allah. To dai lokaci muke dubawa tun da ka'ida ce da mu. Wannan dai shi ne al'umma su fahimci girman annabinsu. Kar a gaya wa annabi wani girma ka ce an wuce makaɗi da rawa, ina makaɗin yake, ina rawar, ina aka ga makaɗin ballanta na rawa, ko an wuce gona da iri, wai san gonar. Abin da aka haramta ka ka gaya manzon Allah abu biyu ne rak. Kakka ce annabi Muhammad Allah ne, ba daidai ba ne, haramun ne wannan. Kakka ce annabi Muhammad ɗan Allah ne, amma duk abin da yake na darajoji kuma ba ma ka san wannan ba. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansil lahu ma shi'ta la taktashil kufra. Manzo Allah ya ɗaya ibada shekaru dubbai hukubbai yana tasbihi ga Allah. Shi yasa wata rana Abbas dan Abdul Muttalib, kanan baban manzon Allah, ya yabi manzon Allah da wata kasida a gaban manzon Allah, yana koda manzon Allah, yana yaban annabi da irin bibiyowar da manzon Allah ya ta cikin iyaye. من قبل هادم في الظلال وفي مستودع عيش خسف الورق ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق وطهرت تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق. Waɗannan kasidu sun nuna girman manzon Allah ne a gaban annaba aka yi waɗannan baitoci. Saboda haka mun fassara su a cikin program ɗinmu da yawa a baya. Amma dai magana ake ta annabi ya biyo ta tsatsan Annabi Adamu izuwa annabi Shisu izuwa annabi Idrisu da sauransu. Kaji abin da aka yi. An rawaita cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce farkon abin da Allah ya halitta haskensa, daga haskensa Allah ya halicci komai. Wa wata rana Jabir dan Abdullahi ya tambayi manzon Allah, ya Rasulullahi, ina so ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Manzo Allah ya ce, ya Jabiru, hakika Allah ya halitta hasken annabin ka Annabi Muhammad tun kafin ya halicci komai. Wannan haske yana kewayawa gudunar Allah, ba a maganar lokaci ko royal mabudu ko aljanna ko wuta ko sama ko ƙasa ko aljani ko mutum, duk babu wannan. Da Allah ya so sai karkasa wannan haske na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dukkanin halittu, har dai Allah ya halicci Annabi Adamu da tafin kudura, ya busa wa Annabi Adamu ne kuma ya aje hasken manzan Allah a gaban Annabi Adamu. Mala'iku suka tsaya sau sau suna kallon hasken manzan Allah. Annabi Adamu yake cewa, ya Ubangiji, ne suke kallo shi? Hasken annabi Muhammad suke kallo, za ka haife shi ne. Su mala'ikun Allah ma ya ce su yi sujada ga Annabi Adamu ai saboda hasken manzon Allah. Haka Alqur'ani yake, wajen qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun wa 'allama adama al-asma'a kullaha thumma aradahum 'ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan ayoyi na cikin suratul Baqara suna magana girman Annabi Adamu, amma shi Annabi Adamu girman sa salar manzon Allah ce. Tunda ya ce Adamu wa man ta ta liwa'i, ko Adamu wa man duna ta liwa'i, ana sayyidu walad Adamu wala fakhara, inji manzon Allah. Ni ne shugaban ƴaƴan Annabi Adamu. To shi kuma Allah sayyidul khalqi ne ajma'i. To dai wannan Allah ya halicci Annabi Adamu kuma ya girma shi, ya ji hasken manzon Allah a jikinsa. Haka manzon Allah ya dinga bibiyowa ta cikin wannan sura kamar yadda muka faɗa. Yana daga cikin abubuwa na mamaki lokacin da shi wato hasken nan ya biyo ta jikin Annabi Adamu da annabi Shisu har dai zuwa ga Abdullahi dan Abdul Muttalib. Ya inganta mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abdul Muttalib yana bacci a farfajiyar harami, sai mafarki ya ga wasu sarƙoƙi guda uku sun fita gare shi a cikin mafarki. Mahaifin manzon Allah kenan, Abdullahi dan Abdul Muttalib, Abdul Muttalib dan Hashim, Hashim dan Abdul Manaf, haka dai har zuwa Adna, can wajen 20 ne zuwa da ɗaya. Idan annabi ya lissafo wannan, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo a cikin sahihin littafin sa, in annabi ya fije Adana ne yana tsayawa a daidai nan, baya ƙarasawa i sama. Amma akwai wasu hanyoyi da annabi za a ke lissafo silsilar sa har zuwa ga Annabi Adamu alayhi salam. Saboda haka dai walidin manzon Allah wanda ake kiransa Abdullahi dan Abdul Muttalib, wannan mafarki da ya sarƙoƙi guda uku, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya ta zama koriyar bishiya, ana shan ganyenta, ma'ana ana shan inuwarta. Da gari ya waye tambayi masu fassara mafarki, suke cewa gaskiyar fassara mafarkin ka, kai za ka haifi annabin ƙarshen zamani. To wannan haka al'amarin ya kasance. Bayan mataye sun yi sha'awar su aure shi mahaifin manzo Allah Sallallahu alaihi wasallama bai aure su ba, an sun kashe masa kuɗaɗe, har ma wata ta ce za ta ba shi raƙuma 100. Za ta ba shi raƙuma 100 idan ya yi lalata da ita. Wata bai ya ce, mahaifin manzo Allah ya ce a'a, shi da ya lalata gara ya bar duniya. To har dai kuma ya nemi auren, kuma da Allah ya jefa masa soyayya aure din, aka yi auren mahaifin manzo Allah da sai da Amina. Sai da Amina ta ga abubuwa na mamaki bayan ɗaukan cikin manzo Allah, irin annabawa da ta gani, kamar irin tun daga Annabi Adamu ya zo ya ba da labari cewa manzo Allah shine alfaharin Larabawan Rabi'a da Mudar. Haka annabi Shisu ya ce da ita wannan annabi shi za a baiwa Alqur'ani. Annabi Idris ya ce da sai da Amina manzon Allah shine jagoran annabawa. Annabi Nuhu ya ce manzon Allah ne ma abocin nasarori da buɗe-buɗe. Annabi Hudu ya ce manzon Allah ne ma abocin ceto a ranar tashin alkiyama. Annabi Ibrahim ya gaya sai da Amina manzon Allah shine annabi maɗaukaki. Annabi Isma'ila ya gaya sai da Amina manzon Allah ne mai rinjaye kyakkyawa. Annabi Musa ya ce manzon Allah za a sauko wa da Alqur'ani. Annabi Isa ma ya ba da bishara cewa annabi ne abin girmamawa, abin kambama darajojinsa sallallahu alaihi wasallam. Sai da Amina ta ce lokacin ta ɗau ciki da manzon Allah ba ma ta gane ta ɗau ciki ba, saboda ba ta laulayi ba, ba ta irin abin da mata suke na amai ba ko zazzaɓi da makamantansu. Kawai dai ta ga ba ta yin al'ada ne. Kuma ta ce ta ga wani mutum a tsakanin bacci da faɗake, ya ce shin kin san kin ɗau ciki da Muhammadu Rasulullahi kuwa? Sannan ta ce wannan mutum bai sake zuwa ba a wannan waƙi'a da na gani sai da haihuwa ta ta kusa. Ya ce idan na haife shi in ce Allah ɗaya ya tsare shi daga sharrin mai hasada, in sa masa suna Muhammadu. Ya inganta a shekarar da aka haifi manzo Allah ba haifi ‘ya'ya mataye ba, duk maza aka dinga haifa saboda rikiya ga manzon Allah. Akwai maganar cewa haske ya shiga gidajen Makka, kowane gida na ahalin Makka haske ya sauka. Akwai maganar tsagewar a ginin sarkin Kisra da cikar kasantattu da haske da baiwa sai da Amina bisharori kala-kala. Maganar kafe wannan ta ƙoramar Sawata, maganar wutar Farisa da ta shekara 1000 ana bauta mata ba a taɓa mutuwa ba, amma annabi yana ciki sai da wannan wuta ta mutu saboda ana nufin manzon Allah ya to. Sannan kambin kan sarkin Kisra ya faɗi ƙasa, bakin cikinsa ya yi yawa, ya tambayi Yahudawa malamai suka ce haihuwar ɗan Adnana ce ta kusa, wanda dama yana da ainihin alama a cikin Attaura da Injila. A cikin dare na watan Rabiul Awwal, daren farko sai da Amina ta gaba da farin ciki da murna. Dare na biyu an bata bishara za ta samu burinta. Dare na uku an gaya mata ta ɗau ciki da wanda zai tashi da godiyar Allah da zuciya da gaba. A dare na huɗu ta ji tasbihin mala'iku a sama. A dare na biyar ta ga Annabi Ibrahim ya sake dawowa cikin baccinta, ya ba ta labarin annabi ma abocin daraja ne da ɗaukaka. Dare na shida ta samu cikar farin ciki, kuma wannan farin cikin bai yi rauni ba kuma bai kauce ba. A dare na takwas ta samu hasken yardar Allah da wadatuwa. A dare na tara ta ji ana kiranta ana cewa ya Amina, ya Amina, hakika haihuwar hasken haske ta kusata, haihuwar watan watanni ta kusata. A dare na 10 ta ji tasbihin mala'iku suna godiya ga Allah. A dare na 11 sai su ji gajiya da wahala duk sun kauce gare ta. A dare na 12 sai su ji alamar naƙuda tana so ta kama ta, za ta haifi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. Sai da Amina ta ga irin waɗannan abubuwa na girma da yayi mata hijabi da Allah ya. Da yawa ana irin wannan magana ta yaye hijabi ko cewa dabbobi har sun yi magana a ciki. Annabi yana ciki, dabba ta kalli dabba ta ce ke tinkiya, ma'ana tinkiya ta kalli tinkiya ta magana. Annabi yana ce a cikin gidan Qurayshawa ta ce wallahi na rantse miki da ubangijin Ka'aba an ɗau ciki da shugaban duniya. Haka dabbobin daji suka dinga gudu, na gabas su yamma, na yamma su gabas, na kudu su arewa, na arewa su kudu, suna bishara. Haka nan halittu cikin ruwa. Wannan maganar dabbobi, annabi bayan ya zo duniya ya kai manzalin annabta da risala, za a zo ka ji kuma maganar dabbobin su manzan Allah suke magana, kamar raƙumi, tinzirar raƙumin nan Hadisin tunzurarren raƙumi da mutane masu raƙumin suke so su yanka shi bayan ya tsufa, raƙumin ya bijire ya ce sai dai ya kashe mutane. Annabi ne sasanta su. Za a zo magana kura, mutum yana daji yana kiwon dabbobi, sai kura ta zo ta kawo bara za ta yi wa dabbobinsa ta'annaci, za ta turu ɗaya. Ya kai mata duka da sanda, take malam kaka hana na abinci na da Allah ya koro mu. Sai ce la kura tana magana abu mamaki, take kai ne babban abin mamaki, ga Muhammadu Rasulullah can ya bayyana ka tsaya kiwon tumakai. Me ake ne ake tumakai? Kura ta kama wa'azi. Hadisi ne wanda yake bayyananne, dukkan wanda suke halartar lamarin manzo Allah sun san wannan hadisi na magana kura. Allahumma salli ala man kallama man kallama man kallama man kallama hudabbu damu man kallama zibu, har za ka ji maganar kura. To dai mai kura yake ja da kura da ta kama wa'azi na girman manzo Allah. To wai sai tsare mun dabbobi na tumakai na, waye zai tsare mun? Sai kura ta ce kawo. Kai ka taba jin kura ta kura an ba ta ajiyar nama? Tun da kake ka taba jin an ba kura ajiyar nama? Ai ba wuce ya ce ba a ba kura ajiyar nama. To amma a dalilin manzo Allah an bai kura ajiyar nama. Shi ma da yake yayi imanin sai ya bai kura ajiyar nama, kuma ta hana su shiga gonar kowa. To sa ma shiga, sa ma shiga. Ya zo ya gaya manzo Allah, manzo Allah ya ce to a kira mutane. A hadisin manzo Allah ya ce a kira mutane a gaya musu wannan. Abin da ake nufi a kira wa al'umman manzon Allah girman annabi. Duk da makarantar maulidi ala ga wata mala. A gaya ma girman annabi. Yau ga zamanin siyasa ne ake ta siyasa. Wannan abu girman sa, wannan abu darajar sa, wannan yayi karatu a guri kaza, yayi karatu, ya ba da kaza, mun muku titi, mun ba ku ruwa, mun yi kaza kaza. Allah ne ya ba ku, amma dai tunda su ne sallah sai su faɗa. Su zo ki a gaya mutane girman annabi dan kar su manta da kadarin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka irin magana yankakken damo, balaraban kawai ya je ya farauta ya zo ya ce ya ga ana an kewaye manzon Allah, ya ce ni aka ce annabi ne, ce ne annabi aka ce wanda Allah ya ko. Sai ya zo yadda yankakken damo a gaban manzon Allah, ya ce shi ba zai yadda ba sai damo ya magana, kuma damon ya magana, hadisi ingantacce na manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana kututturan dabino itace ya san kiman annabi, amma ɗan adam ne yake cewa girman annabi. Dama annabi ya ce je halitta ta sallama min, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
In banda tsagerin dangi biyu, wasu tsageru ne a dangi guda biyu. Aka ce so ya tsageri ce fitinanne gagararren mutum da gagararren aljan. Shine ana faɗa darajar annabi yana cewa ai ba daidai ba ne, ai an yi kaza. Annabi ya wuce nan. Sallallahu alaihi wasallama. Aka damo ya shahada, haka kututturen dabino itace. Imam Shafi'i kuka yake yin zuwa hadisin nan. Itacen sahabban annabi 19 sun yi kukan itacen kututturen dabino. Haka tasbihin tsakuwa a hannu, in ya ɗebi tsakuwa sai ta kama tasbihi, in ya ɗebi abinci sai ya tasbihi. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi
Khalid bin Walid jarumin yaƙi ne, amma nasarorinsa gashin annabi aka bashi ya hula ne, gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi na daban ne sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka dai yan uwa, sai da Amina lokacin da naƙuda ta zo mata, ita kadai ce a gida, domin sa Abdul Muttalib suna gurin ibada. Sai ta ga wani farin tsuntsu ya zo ya shafi kirjinta, aka zo mata da abin sha fari ta sha, sai ta sha, sai haske maɗaukaki ya suka gare ta. Sai ta ga wasu mataye dogaye kyawawa, kansu ɗaya, ma'ana tsawon su iri ɗaya ne, sun yi kama da 'ya'yan Bani Abdulmanaf, Larabawa kyawawa. Ashe Sayyida Maryam ce ta zo da Sayyida Asiya, wannan mumina matar Fir'aun. Sai ka ce a fa sun rasu. Aka ta malaka yana maganar ya sa lunaka anin ruhi kullu ruhu min amri rabbi, ka ɗauka gida ya Allah. Yau yanzu a sama talabijin ka ga Sardauna, ka ga Tafawa Balewa, ka ga Malam Aminu Kano, ka ga Sabo Bakin Zuwa, ka ga Rini, da an sama abin an ɗauka an ajiye. Bayan ƙudurar Allah ta wuce nan. Shi za ka ji wannan karatun da muke ba dan dai duniya ce take zararan ba, wani sai an masa gwari-gwari. Wani imanin sai an masa gwari-gwari ke ganewa, saboda duniya ce yanzu a guri guda. Yanzu kaga kowa ya yarda da hadisin manzon Allah na Isra'il. Ayar Qur'ani ta ce subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. To a hadisin Isra'il zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tattara masa annabawa manzanni ya musu sallah a Baitul Maqdis, inda ake rigimar nan a yanzu. Ba shi ne Allah yake cewa katimin nabiyina. Katimin ai kowa da makaranta ne na salabar din magarib ɗin nan ahalari ake sawa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin ko Khatimin nabi'ina, ma ma'ana khatimin nabi'ina? Cikamakin annabawa ko? Wa imamin mursalina, shugaban limamin manzanni. To a manzannin nan ba sai riga shi zuwa sun tafi ba, amma tattaro wa manzan Allah ya yi musu sallah. Kuma hadisi ingantacce, mutum ya shakka sai ya rida.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya jagoranci sa Annabi Ibrahim, sa Annabi Musa, sa Annabi Isa. To daga nan ma kuma da aka yi sama a Isra'ila, duk ba ya gaba da su a sama ba. Wannan abu ya yi intishari, ba wai sai kana maulidi ko baka maulidi ba, ka san wannan inda ka yi mu abota da malamai. Annabi ya yi sallah a gaban annabawa. Daga nan da ya sama kuma a sama ta ɗaya ya game da annabawa, a ta biyu, a ta uku, har ya tafi game da Annabi Musa da Annabi Ibrahim. Har Annabi Musa yake ta cewa ya koma a rage sallah. Kowa ya san cewa aka yi sallah 50 annabi ya karbo. Annabi Musa yana cewa a rage. Da Annabi Musa bai ce a rage ba, biya nan ma da kake da kyar. Da 50 ce wallahi, ko kasuwa za ka sai dai ka tafi da buta. Bini bini tsarki sallah, sallah 50 za ka yi. Annabi Musa ne ya ce a rage. Ka ga wannan karatu ya kowa ya san shi. To wai Annabi Musa nan ba ya gama rayuwa an binne shi a ƙasa ba? Kuma annabi ya ce ya gaishe ma a kabari yana sallah, ya ce na ga Annabi Musa. Ga karatu nan kawai sai dai rashin tunani da tafakkuri kawai za a tafiyar da tunanin ɗan adam. Annabi ya ga Annabi Musa yana sallah a kabari, kaga ɗaya kenan. Annabi ya je zai sallah, Annabi Musa yana baya, dan yana mamu, biyu kenan. A sama ta shida kuma sai ga Annabi Musa, shi ya ce a rage sallah. To wai Musa nawa ne? Kuma shi da aka hau saman ma ba sai da Jibrilu yake kwankwasawa ba, mala'ikun cewa ya ce Jibrilu ni da wani da Muhammadu. Ai da kun san wannan dan Allah. Ita ni da Muhammadu har an aiko shi, aiko sai a buɗe, sai annabi ce ya ga sama ta ɗaya kaza, sama ta biyu kaza. Amma fa ga Annabi Musa can a kabari, yau kuma gashi a nan baya ya zama kuma gashi shi ma riga shi suka yi, wai da aka gama assalamu alaikum sauri suka yi suka hau sama a ɗan gurin malamai mala.
Allah.
Hadisi ne tabbatacce da suka gama da aka sallama assalamu alaikum, da aka gama sallama shi ma nan Musa da Jibril suka hau sama ai tabbata shi da wa suka tafi. Ko kaji an ce an tafi da nan Musa ne daga aka gama sallah, gashi a kabari, gashi a bayan manzon Allah, kuma gashi guda uku ne Musa. To yana sai ka nemi malamai, in ba haka ba an ma ɗaurin gwarmai don wani abin ya rikita hankalinka. Annabi tunaninka sai dai sallamawa. Annabi ne ce idan an binne mutum a kabari, hadisi Imam Bukhari. Imam Bukhari ya roci hadisi, manzo Allah ya ce duk wanda aka binne shi a kabari, annabi ake kawo mutum kabari a ce ma ta qulu fi hadha rajuli. Kai mamaci tashi mun raya ka, tsakaninka da wannan mutum ne tsakanin ku manzo Allah ne. In ka san manzo Allah huwa rasulullahi ballagar risala addal amana, ce doka ka. Kaga da ka amsa, kaga gidanka can a wuta. Kai din da ka amsa ga gidanka can a wuta, da baka amsa ba, amma an canza ma wani a aljanna. Kada wani ya ce a to an ansa din ma a shiga wuta, a'a sai ka ansa din sai a ce to an canja ma gidan wuta an baka aljanna. Ulaika humul warithun allazina yarisuna al-firdausa. Ya Allah, annabi ya gigita hankalinka. Maulidi abin da yake karantarwa kenan. Dan surutun da ake su saba da irin wannan maulidin ba, kuma wannan maulidin na silsila ne, haka ake yin sa. Wannan maulidin silsila muke daga shehannayyar tattu, haka suka ce mu dinga yi, ba hauragiya ba. A gaya ma ka san annabi ya fi ka, ya fi kowa ba Allah ba. Saboda haka sai da Amina ta ce ta ga waɗannan mataye sun zo, kaga yanzu hankali ya zo, ana mutum ya tafi ruhinsa sai ya dawo, sai ya yi imani da ruhinsa. To shine ta ga ababen wato tutoci guda uku ababen kafawa, ɗaya gabas ɗaya yamma, ɗaya an kafa ta akan ɗakin Ka'aba, sai naƙuda ta kama ta sai ta fi manzon Allah. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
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 Ba wa sallim ba ne, wa sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wa ittaba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiq al-azali wa nabba.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al-mabrur.
Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al-mansur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyid al-mazkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliy al-mashhur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduh al-mashkur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarak al-mazur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habib al-farih al-masrur.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Sallallahu alaika wa ala alika wa sallam.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
Kowa ya shagalta cikin abin da yake roƙo a gurin Allah, roƙi alhairi. Allah ya bar mu da ƙaunar manzon Allah, da ƙaunar ahlul bait Rasulullah, da ƙaunar sahabbansa, da girmamawa ga iyalansa. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Duk wanda ya zo wannan guri da buƙatu na alhairi, Allah ya biya mana. Waɗanda suke neman aure, musamman samari waɗanda kuɗin aure da lefe da yin gida ya musu wahala, Allah ya lamunce musu. Su samu sana'o'i manya da manya-manyan ayyuka da rufin asiri madawwami alfarman manzan Allah. Su ‘ya'ya mata su ma Allah ya ba su mazaje na gari dan alfarmar annabi. Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya da ci gaba. Allah ya ba mu zaman lafiya a arewacin Najeriya. Allah ya ƙara mana arziki da wadata da zaman lafiya a jihar Kano. Wannan unguwa ta Isran Gaza, Allah ya ƙara mata albarka. Wannan makaranta ta Sabil Faiba da jagoranta Malam Musa da sauran malamai, Allah ya saka musu da alhairi. Da wanda duk suke ba da gudunmawa, shi mai unguwa Allah ya ƙara masa lafiya da albarka, ya ƙara masa haƙuri da jama'a alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma dagacin kansa da kuma hakimin da kuma sarki, Allah ya taimake su alfarman manzan Allah. Kamar yadda na faɗa a farko, na ce gobe a irin wannan lokaci muna da irin wannan zama a garin Zaura, Zaura babba, Zaura babba, ba Zaura ɗan babu ba kuma ba Zaura Kadage ba, Zaura babba insha Allah a gidan Sheikh Malam Tijjani Saraya, a nan za a yi wannan zama insha Allah gobe. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya shiri zuri'o'inmu, duk waɗanda suka zo wannan guri Allah ka kaddara babu ɗan wuta a ciki. Allah ka kaddara babu ɗan wuta, ka kaddara duk mu ɗan aljanna ne alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka roƙa na alhairi wanda muka sani da wanda bamu sani ba, Allah ya sada mu da shi. Abinda muka nemi tsari na sharri wanda muka sani da wanda bamu sani ba, Allah ya tsare mu. Sace-sace da ake da kashe-kashe, Allah ya ɗauke su. Allah ya sa waɗannan bala'o'i da aka jarraba arewacin Najeriya da Najeriya, Allah ya sa su zama tarihi. Tsada da ake fama da ita kayan masarufi, Allah ya rangwanta mana, kuma Allah ya ba mu kuɗin saya. Dan duk arha an baka da abun saya yayi tsada. To Allah ya lamunce abin saye din bayan sauƙin da muke nema. Allahumma anta al-awwal falaysa qablaka shay'un, wa anta al-akhir falaysa ba'daka shay'un, wa anta al-zahir falaysa fawqa shay'un, wa anta al-batin falaysa dunaka shay'un. Wa kullana ya awwal ya akhir ya zahir ya batin waliyan wa nasira. Anta maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب، اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا ولا تجعل إلا إليك يدعونا يا ربنا خالق الأوالم، وقل بيننا وبين كل ظالم، وجزل لكل من علينا حسنة وجازي أنا جزاء الحسنة. اللهم ارفع عنا الجهل والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Muna da ragowar minti 2. Kai Malam Musa, kana da abin da zaka faɗa, zo ka faɗa, ka rufa da addu'a, saboda ba za mu tsallake wannan ƙarfe 10 ba, saboda mu ba abota rediyo ne, mun san tsadar lokaci, ba za mu tsallake ƙarfe 10 ba. Minti 2 ne ya ragu.
Kuma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A zahirin gaskiya ni ba ni da abin da zan iya faɗa wanda yake na godiya, musamman wanda zai fita daga bakina, ba zan iya bayyana shi ba, domin farin cikin gaskiya ba ƙarami ba ne ba. Abin da nake jin daɗi da shi ba komai ba ne illa yadda nake samun Madadi da kuma samun taraki da addu'o'i da suke fitowa daga bakin Maulana kaɗai, wannan kaɗai ya ishe ni alfahari da kuma jin daɗi. To fata na dai kawai a rayuwa shine abin da nake addu'a shine Ubangiji Allah ya bar mu da shi a duk inda muke, kuma ya ƙara tabbatar da mu a tafiya tare da shi da kuma ƙara narkewa a cikin irin umarnin da yake ba mu alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam.
Lokacin ka ya riga su mala, kai ma Allah ya saka maka da alhairi. Duk wanda suka zo wannan guri Allah ya saka kowa da alhairi. Allah ya maimaita mana. Allah ya albarkaci wannan makaranta ta samu mahaddatan Qur'ani, masana hadisai, masana ilimai, kuma Allah ya azurta maka su su zama mataimaka na gaskiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.